Mugun Nufi, littafi na 50. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Mugun Nufi, littafi na 50. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda kai ta ɗaga ya ce, "Share hawayenki, ba na son ganin kina kuka ko kaɗan." Murmushi ta yi kaɗan ta goge idanuwanta, sannan ya ja mota suka tafi. A ƙofar gidan da ta nuna masa ya tsaya. A lokacin ya ga maza guda biyu a bakin gate ɗin a tsaye, babban mutum mai kamala da shi da wani matashi, kana kallon sa kaga ɗansa ne, duba da kamar da suke da juna. A littafin da ya gabata ni da ku a wurin ne muka dakata, yanzu za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Motar na tsayawa ta fito daga gaba, sauran ya kalle ta ce, "Daddy, ai ga ta nan mata dawo, da alama dai wancan ɗabi'ar ko da asiri ma ai halinta ne, tun da gashi mata koma abin da ta daina." Wanda ya kira da Daddy ya kalle shi ya ce, "Kai Habib, me kake cewa haka? Ban hana ka wannan banzayen kalaman naka akan Husna ba?" Ya faɗa yana kallon sa. Lokacin Husna ta ƙaraso bayan ta, Ahmad ne shi ma yana nufo inda take. Kallon Ahmad yayi da ya ƙaraso, ya durƙusa har ƙasa ya gaishe shi, ya ansa yana faɗin, "Ya gida da mutanen gidan naku?" "Lafiya lau, alhamdulillah. Masha Allah." Ya kalli Husna ya ce, "Ina kika je Asma'u? Hankalin kowa ya tashi ba a ganki ba, wayar ki a kashe." Za ta yi magana Ahmad ya ce, "Ta je gidanmu ne mun gaisa, shine ma na ce ma ta jira mu mu dawo tare." Yayi murmushi ya ce, "Allah sarki, to banda ma abunki Husna ba sai ma ki faɗa ba. Ai ba kya fita, ba za ki fita ba, bai kamata ki fita ba wanda ya sani ba. Shiga ciki to, suna neman ki mutanen gidan." Bata Musa ba ta shiga. Ahmad ya kalli uncle ɗin nata, shi ma ya kalle shi ya ce, "Ahmad, mun gode fa, Allah ya saka da alkhairi." Da amin ya amsa yana murmushi, kafin nan suka yi sallama ya tafi. Gida ya wuce duk jikinsa babu daɗi, ya faka mota ya shiga, jikinsa a sanyaye matuƙa. A tsaye ya ga Mima kusa da dining tana ije abinci, da alama ma bata jima da dawowa daga aiki ba. Ta kalle shi ta ce, "Welcome back my baby." Ta faɗa tana nufo shi da ƙaton cikinta, ta yi hugging ɗinsa ta gefe shi ma haka, kafin nan ya ɗago ta daga jikinsa. "Ya jikin naki?" Ya tambaya, yanayinsa duka babu daɗi. Ta kalle shi ta ce, "Baby, lafiya kake kuwa? Me ya faru na ganka wani iri?" Kafaɗar ta ya riƙe duka biyu ya mata kiss a goshi kamar ma ko da yaushe, ce, "Babu komai, I need rest." Ya faɗa yana sake tahowa sama. Ta bi shi da kallo. Anya lafiya yake? For the first time ya dawo bai ce zai ji lafiyan babies ɗinsa ba. Akwai abin da ya same shi, ta faɗa a bayyane tana sake bin sa da kallo. Kafin nan ta hau sama zuwa ɗakin shi. A gefen gado ta same shi a zaune ya kulle idanuwansa, hannuwansa duka a fuskarsa, da alama ya yi nisa ma a tunanin da ya fara. Ƙarasawa ta yi a hankali har ta zauna kusa da shi, ta dafa kafaɗarsa, amma bai motsa ba ko kaɗan. "Ya dokta, akwai abin da ke damunka ne? Ka faɗa min me ya faru." Bai ɗago ba balle ma ya mata magana, ta kuma cewa, "Please ya dokta, ka faɗa min me ya faru." Ɗago kansa ya sauke hannuwansa daga fuskarsa ya kalle ta ya ce, "Aishatu, please. Please ya dokta, in ma baka faɗa min ba damuwarka ma wato zaka faɗawa." Idanuwansa da suka koma jajaye zuba mata a nata idanuwan ya ce, "Aishatu, babu abin da yake damuna, ina so na huta ne kawai, please leave me." Ya faɗa a sanyaye yana kallonta, ita ma tana kallonsa. "Why? Why ya dokta? Kana cikin damuwa, ni ma hankalina ba zai taɓa kwanciya ba gaba ɗaya. Ka faɗa min damuwarka, ko babu abin da zan taimaka maka zan yi maka addu'a." Bai ce komai bai miƙe ya fita daga ɗakin ya bar ta a wajen tana kallonsa dan da matuƙar mamaki a tare da ita. Ahmad yana fita mota yawo ya fita daga gida. Sai bayan ya fito ya ɗauki waya ya kira Umar yake sanar da shi yana gida, ya nufi gidan nashi kai tsaye. Yana shiga ya ijiye motar ya fita ya shiga ciki ya samu Umar a zaune. Shi kaɗai ya kalle shi ya ce, "Ina mutanen gidan?" "Sun fita." "Lafiya kake nema na? Na ganka wani iri, me ya faru?" "Umar, akwai matsala babba." "Wace matsala ce wannan Ahmad?" "Husna Umar." Da mamaki Umar ya ce, "Me Husnan ta yi?" Ahmad ya kalle shi ya sauke numfashi ya ce, Ya mutane suke so yarinyar nan ta yi da rayuwarta ne wai? A ci jininta, ‘'yan uwanta, ‘'yan uwan mamanta, a ce wai wani ya aure ta, su ce wai ba za su iya auren karuwa ba. Har ta kai ta kawo Husna ta ɗauko kafa ta zo Abuja wajen tsofaffin samarinta neman wanda zai aure ta. Ya suke so ta yi don Allah? Ina za ta saka ranta ta ji daɗi? So suke ta koma abin da ta bari a baya ne?" Umar da yake sauraron sa ya jingine kai kana ya ce, "Dole ta fuskanci wannan ƙalubale ai Ahmad. Duba da irin rayuwar da ta yi a baya, ka san kuma mutane ba sa raina abun magana ko kaɗan, dole sai a hankali. Banda abunta kuma ai aure lokaci ne, da lokacinta ya zo ko me mutane suke cewa ai sai ta yi." Ahmad da yake kallon sa har ya kai ƙarshe ya sauke numfashi ya kafa musu idanuwa ya ce, "Umar, ina so zan aure ta." A gigice Umar ya kalle shi idanuwansa a waje ce, "What? Ahmad, ka san me kake cewa kuwa?" "Na sani mana Umar. Cewa na fa ina so zan aure Husna." "Ahmad, dai wasa kake ko?"
I'm serious wallahi, ko yanzu aka bani auren ta zan karɓa. Umar ya yi shiru yana kallon sa da mamaki da kuma tashin hankali ce, Ahmad, wai dan Allah kana cikin hankalinka? Husna fa yarinyar da ta gama yawo gari gari ƙasa ƙasa, ita da wasu banzaye su je can su yi abin da suka ga dama. Ita kake cewa za ka aura Ahmad? Karuwa fa, karuwa. Kar ka sake kiranta da karuwa. Na yi maka wannan warning ɗin tun a baya amma baka ji ko? Wannan ai ya zama ma na ƙarshe Umar, bana so ka kuma na kuma jin bakinka ko kaɗan akan haka. Ya faɗa yana kallonsa da alaman ɓacin rai a tare da shi. Na faɗa Ahmad, karuwa ce, sai me? Ba ƙarya ne ba ai, ita ɗin har gobe dole ta amsa wannan sunan na karuwa. Umar, in ban da kai ba, inda ba dan kai ba ne, babu wanda zai tsaya a gabana yana faɗa min wannan kalaman akan idanuwa na ban ɗauki mataki akan shi ba. Na yi maka warning ka ƙi ji, amma kuma sai kuma ya shiru yana girgiza kanshi. To yanzu da ka zo ma ka same ni ma kana min maganganu akan ta, to me kake so na yi maka? Muna farin ciki da jin daɗin kun haɗa kanku da Mima, za ka zo ka fara mana maganar wata banza Husna. Salon ka lalata zaman lafiyar da yake tsakaninku da ita ko? Zafi sosai Ahmad yake ji, zuciyarsa na yi masa. Zagin Husna da Umar ɗin yake, yana ƙyale shi ne kawai dai dan mafita yake nema, hakan ya saka ya share shi ya ce, ni mafita na zo nema a wajenka. Ba maganganun banza ka faɗa min ba, ina so zan aure ta, ta ina zan fara? In kuma ba za ka faɗa min ba na tashi ma na bar maka gida. Na zo neman mafita kana ƙoƙarin sake ɓata min rai. Ya faɗa kamar yayi kuka yana kallon Ahmad ɗin. Umar ya taɓe baki ya ce, na faɗa maka ta inda za ka fara auren Husna? Yanzu ta tabbatar da kana son ta kenan ko? Mu bar magana so Umar, ko da so ko babu ina tausayinta, zan kuma iya aurenta, na zauna da ita har ƙarshen rayuwata. Dan Allah ka natsu mu yi magana, bana son ɓacin rai da hayaniya. Umar ya ce, ka tabbatar min da abin da yake zuciyarka dai. Da farko ka tabbatar min da abin da ke zuciyarka dai. Ina son ta, in son ta kake sai na goya maka baya, in kuma tausayinta ne sai na nemo wani wanda ma muka san ma zai riƙe ta hannu bibbiyu mu bashi auren, ai ba abu ba ne mai wahala. Baya Ahmad ya kamar zai fashe da kuka, ya jingine da kujera yana kallon Umar, alaman ya rasa ma abin da zai ce masa. Ganin hakan shi ma sai ya ja bakin sa ya shiru yana kallon sa, domin shi dai ba zai goya masa baya akan ya aure Husna ba. Ya kake so ne Umar? Me yasa ka kasa fahimta ta? Me yasa ka kasa gane me nake nufi? Me yasa kullum in na zo yi maka da magana akan Husna sai ka gagara gane me ma nake tunkaran ka da shi akai? Ka kasa fahimta ta, ka kasa fahimtar maganganuna. Ba kasa fahimtar ka ne ba Ahmad, kwata-kwata kwanan ka nawa da aure? Matarka ko haihuwa ba ta yi ba, amma kake zancen wai zaka ƙara wani auren, auren ma kuma Husna zaka aura. Na tabbata ka aure Husna ba za ka taɓa yi wa Mima adalci ba, domin ka fi son Husna akan Mima. Ka ji na ce maka yanzu zan aure ta ne? Kawai fa na ce ina so na aure ta, amma har ka yanke hukunci kamar gobe ma na ce zan ɗauko ta daga gidansu. Kuma batun so, duk wanda ya ce ba na son Mima ai ƙarya yake yi min wallahi. Tana matata ku ce wai na fi son Husna da ita akan wani dalili? Ya faɗa yana kallon sa. Umar ya ce, to na ji, ya kake so ai akan maganar auren nata? Ina so na fara gamawa da gida ne akan maganar sannan na furta mata zan aure ta. Au, baka furta mata ba? Eh, ina so komai ya daidaita daga gidan kafin nan na je da maganar gidansu. To kar ka fara, domin dai ba abu ba ne mai yiwuwa. Ka haƙura ka ci gaba da mata addu'a Allah ya kawo mata wani, ka yi iya abin da za ka iya a kanta. Ahmad ya ja tsaki mai tsayi ya miƙe ya fita daga falo, bai kuma kallon Umar ba, shi ma bai motsa ba, balle ma ya hana shi tafiya, don shi har ga Allah bai ga dalilin da zai saka ya ce zai auri wata Husna ba kuma ma ya goya masa baya. Ahmad yana fita mota ya shiga, zuciyarsa na bashi shawarar ya tunkare Abba kawai da maganar, kawai dai ayi komai a wuce wajen. Gida ya kuma komawa ya ajiye motar ya fara yin sallar isha, ya shiga gida ya ga dining nan yadda ta haɗa shi san ma baya tunanin iya cin abinci a halin da yake ciki. Ya hau sama ya same ta a zaune a falonsa cikin doguwar riga ta bacci, da alama jiransa take. Tana ganin sai ga ta yunkura za ta miƙe, yayi saurin ƙarasowa ya mayar da ita ta zauna, ya ce, kar ki wahalar da kanki, ki zauna ki huta. Ya faɗa yana riƙe ta da tana kallon sa, shi kuma ita ba ita yake kallo ba. Ya Ahmad, ta faɗa a sanye tana kallon sai ɗago kai ya kalle ta, shi ma ya ce, na'am. Yaya Aisha? Ba ta yi murmushi ba kamar yadda mata saba, in ta ce masa ya Ahmad zai ce ya Aisha, sai ta yi dariya shi ma haka, amma yau ba ta yi ba. Ta ce, don Allah ka faɗa min abin da ya faru, a canza yanayin gaba ɗaya haka, a canza hawan da kai gaba ɗaya. Fuskarta ya riƙe da hannayensa duka biyu ya ce, babu abin da yake faruwa Aisha, ki yadda kawai dai na gaji ne sosai, kar ki damu, ki natsu don Allah babu komai. Amma ban taɓa ganin ka a wannan yanayin ba yaya.
Ni jikina yana bani akwai abun da yake damunka, ka faɗa min dan Allah. Kiss ya manna mata a lips ɗinta. Ya ɗago ya riƙe haɓarta ta ya ce, "Aishatu, babu abun da yake damuna, ki kwantar da hankalinki. My baby sun motsa yau ko baki ci abinci ba?" Ya faɗa yana ɗora hannuwansa a cikinta. Bata amince da abun da ya ce ba, kallonsa kawai take yi, jin bata ce komai ba. Ya saka shi ya ɗago ya kalle ta ya ce, "Ki saki jikinki mana kamar ba ke ba." Murmushi ta yi kawai, shi ma ya ce, "Ko ke fa in kina fushi ba kya kyau." Kallon idanuwansa ta yi ta ce, "Ya dokta, ina son ka." Kyakkyawan murmushi ya mata ce, "Ni ma ina son ki ya Aisha. Ina ƙaunar ki ke da abun da yake cikin ki. Ki daina damuwa, ba na so." Rungumarsa ta yi a jikinta, shi ma ya riƙe ta. Haka kawai dai take jin gabanta na faɗuwa. Gaba ɗaya bata yadda da abin da ya ce ba, ta ji shi ne kawai. Ta ɓangaren shi ma riƙe ta yayi ya lumshe idanuwansa, abubuwa da yawa suna masa yawo a kansa, amma baya tunanin ko me ma zai iya fasa auren Husna, domin dai ya riga da yayi niyya. Ɗago ta yayi daga jikinsa ya miƙe tsaye, ita ma ya miƙar da ita ya ce, "Mu je ki kwanta," ya faɗa yana kallon ta. Sai kuma ya tsaya ya ce, "Kin ci abinci kuwa?" Girgiza kai ta yi alaman a'a. Ya ce, "Oh baby, me yasa ma kika zauna baki ci komai ba?" "Bana jin yunwa, tunda dai kai ma baka ci ba. I am coming," ya faɗa yana juyawa ya sauka. Ta koma ta zauna tana jiran dawowarsa. Bai jima ba ya dawo da abinci, ya zauna kusa da ita ya fara bata a baki a hankali tana ce, shi ma yana ɗan kaiwa bakinsa. Ba dan wai yana so ba, har ma ya ga ta ci sosai sannan ya ijiye ya miƙar da ita ya ce, "Mu je ki kwanta." A hankali suka taka har ɗaki ta kwanta, shi ma ya kwanta a gefenta duk da ba baccin yake ji ba. Jikinsa ta dawo ta kwanta bai hana ta ba, ya saka hannuwa yana shafa gashinta a hankali har bacci ya ɗauke ta. Yana ganin ta yi bacci ya miƙe zaune ya fara tunanin hanyar da zai bi ganin ya auri Husna ba tare da tashin hankali komai ba. Anya Abba zai amince da aurena da Husna? To idan ban aure ta ba, waye zai aure ta? Waye kuma in ya aure ta ɗin zai riƙe ta hannu biyu babu tsangwama da ƙyara? Me zan ce wa Mima? Ya faɗa yana kallon ta da take bacci. Is better na fara sanar da ita before ma ta ji maganar a wani waje, amma yanayin da take ciki ba yanayin da zan faɗa mata wannan magana ba ne. To ya zan yi? Ya faɗa yana dafe kansa da duka hannayensa yana sake jan numfashi. Ya jima sosai yana tunani kafin nan bacci ɓarawo ya ɗauke shi. Mafarkin da ya yi da Husna tana kuka shine ya farkar da shi daga bacci da yake. Yana juyawa ya ganta ta miƙe tsaye, ita ma ya kalli agogo ya ga lokacin sallah ya ɗan wuce. Ya miƙe zaune, ita kuma har ta shiga alwala. Tana fitowa shi ma ya shiga. Bayan ya fito ne suka tayar da sallah a ɗakin. Bayan sun idar ta kalle shi ta ce, "Ina kwana baby?" Murmushi ya mata, ya mata alaman ta zo jikinsa. Ba musu ko ta matso ta riƙo shi. Ya ce, "Kin tashi lafiya?" Ya faɗa yana haɗe fuskokinsu wuri ɗaya. "I am fine," ta furta a hankali tana kallon idanuwansa. "Are you sure?" Ya furta kamar ma mai raɗa yana lumshe idanuwa. "Eh," ta faɗa tana kulle idanuwanta, yanayin tana canzawa a hankali. "My baby sun yi missing ɗina ko?" Ya faɗa yana shafa cikinta a hankali. "Bayana yaya," ta faɗa tana motsawa don bayanta ya riƙe sosai. "Sorry," ya faɗa yana tashi tsaye, ita ma ya tasar da ita ya riƙe ta zuwa kan gado ta kwanta, shi ma ya kwanta kusa da ita. Ya tattare rigarta daga ƙasa gaba ɗaya zuwa cikinta. Ta ce, "Yaya?" Ya katse ta ta hanyar faɗin, "Zan gaisa da babies ne kawai," ya faɗa yana taɓa cikinta kamar ma yadda ma ake yi wa mata in aka je awon ciki. "Wayyo zafi wallahi," ta faɗa tana yatsine fuska. Ya ce, "Na bari?" Ya faɗa yana shafa jikin nata a hankali yana sake tattare rigarta zuwa sama. "Kace fa da baby zaka gaisa kuma zaka cire min riga." "Another babies," ya furta kawai yana zare rigan jikinta gaba ɗaya. Ta ce, "Ina da aiki fa, wannan aikin ya fi kowanne," ya faɗa yana kallon idanuwanta, ita ma haka. Sai ta kulle idanuwan ganin da gaske yake ba zai ƙyale ta ba. Ta yi shiru lokacin da ta ji hannuwansa yana yawo a ko'ina na jikinta. Sai daga baya ya barta ta yi wanka sannan ta kwanta, dama baccin yake so ta yi, shi kan ma yana yin wanka shiryawa ya fita daga ɗaki. Aiki ya fara zuwa yana ofis yana duba marasa lafiya. Umar ya shigo ofis ɗin nashi da sallama ya amsa ba tare da ya kalle shi ba. Zama yana kallon sa ganin bai kuma ce mishi komai ba. "Ba faɗa, me ya kawo gaba Ahmad?" Kallon sa ya ɗauke kanshi ya ci gaba da aikinsa. Umar ya ce, "In ba za ka yi magana ba ka huta, dama ka huta. Dama wata shawara ce da ni akan maganar jiya, tunda dai haka ne," ya faɗa yana miƙewa tsaye da niyyar fita. "Wait please, dawo ka zauna," Ahmad ya faɗa yana kallon sa. Ya yi murmushi ya ce, "Na ɗauka ma ai ba za ka kula ni ba ne," ya faɗa yana zama. Ahmad ya ce, "Yi haƙuri, mecece shawarar?" Umar ya ce, "Kana kan bakarka na auren Husna har yanzu?" Ahmad ya ce, "Eh, babu abun da ya canza sai ninkuwa ma da abun yayi a raina saboda mafarkinta da na yi.
To, a gani na ka fara samun su Abba da maganar, in suka amince sai ka sanar da yarinyar da iyayenta za ka aure ta. A gani na in ka fara faɗa musu, in su Abba suka hana ba za su ji daɗi ba, musamman ma ita ɗin kuma ba ta sani ba ya hana. Kaga ko da an hana ma ba ta sani ba, kaga tun farko ma ba ta san maganar ba, ballantana ma har ta sa damuwa a ranta, kai ma ka ƙi ta. Ahmad ya numfasa ya ce hakan shine daidai Umar. Amma ta yaya zan tunkari Abba da wannan maganar? Ina jin tsoro domin zuciyata na faɗa min ba zai amince ba. Umar ya ce shi yasa na ce ka fara neman sa, in ya amince sai ka ga aini. Zan same shi yau in na koma, ina so komai ya zo ƙarshe ne. Cikin kwanakin nan ai komai a gama a huta. Har auren? A'a, maganar nake so a gama. In ya so auren bayan Aisha ta haihu a yi maganarsa daga baya. Umar ya ce ita ma Miman ta san da maganar ne? Ahmad ya ce a'a bata sani ba. Ina so na faɗa mata yanayin da take ciki shine ya hana ni na faɗa mata wallahi. Haka za ka daure ka faɗa mata tunda dai ka riga da ka saka kanka a cikin sabgar ko? Ahmad bai ce komai ba, yayi shiru yana tunanin Umar. Ka yi tunanin tunkarar su Abba kafin nan ka ci gaba da tunanin auren Husna. Amma ba zan ɓoye maka ba da kamar wuya wai gurguwa da auren nesa, in ji Hausawa. Umar yana faɗa hakan ya miƙe ya fita daga ofis ɗin ya bar Ahmad ɗin cikin tunani ta hanyar da zai tunkari Abba da maganar auren Husna a ranar, domin ya saka a ransa ya ɗaura ɗamara ko ta mutu ko ta yi rai dole. Shi dai kan a cikin ran shi aka yi saka an zo wajen. Dogon tunani ya tafi ya rasa ma inda zai samu ya tsayar da tunanin nashi, domin dai kuwa a cikin doguwar tafiyar tasa ya hango tarin ƙalubale a ciki wanda yake shirin fuskantar su. A jin zuciya ya sauke ya duba wayar sai ya ɗauka kai. Ya ɗauke kai daga kan wayar yana tunanin abin da zai yi. Nan Husna kawai ya nema akan wayar tasa ya danna kira, bata jima ba tana ringin aka ɗauka ta ce assalamu alaikum. Sai da ya sauke a jin zuciya murya can ƙasa ya ce wa alaikumus salam, kin koma gida? Eh na koma. Ina kwana? Ta furta a sanye tana jiran ta ji me zai ce. Lafiya ƙalau. Baki je Islamiya ba ne yau? Kaina ke min ciwo sai yamma zan je. Kwana kika kina kuka ko? Shiru tai bata amsa ba. Ya sake cewa dama alƙawarin da kika ɗauka ba za ki iya sauke shi ba Husna. Muryata ta fara rawa ta ce na yi ƙoƙarin hakan kasawa na yi, kasawa na yi. To me yasa kike kuka to? Tukunma me yasa kike kukan? Babu komai. Ɓoye min damuwarki zaki? A'a, to faɗa min. Allah kaina yake min ciwo kuma na sha magani. Ahmad ce shikenan, ki kwantar da hankalinki, komai zai zo ya wuce insha Allah. Ki saka a ranki alkhairi yana zuwa a gare ki kuma yana dab da isowa inda kike. Husna matukar ina da rai ba zan bari ki zub da hawaye ba. In dai ina da iko zan share miki wannan hawayen naki, kin ji? Ƙarar buɗe ƙofa ya ji ya ɗago idanuwa ya kalli wanda ya shigo sai da gaban shi ya faɗi ganin Mima ce ta shigo sanye da doguwar riga ba bubu ta sake sosai a ciki. Ta saka hula a kanta sannan ta yafa mayafi ƙarami a kanta. Kallonsa take yana kallonta har ta ƙaraso ta zauna akan kujerar da marasa lafiya suke zama tana kallonsa. Ya basar har Husna ta gama maganar ta bai ji ma me ta ce ba sai da ya ce zan zo Kaduna nan kusa, ki daina saka damuwa a zuciyarki, kar ciwo ya kama ki, na faɗa miki ina tare da ke duk wuya duk daɗi. Ya ƙarasa faɗa yana kallon fuskar Mima ya ga ta ɗage gira duka alaman ta gano da wanda ma yake waya. To, ga muhimmiyar saƙo ga masoya wanda zan sanar kuma ina so da Allah ku yi haƙuri ku saurare ni, musamman ma masu bin mu a kullum da koyaushe. Daga cikin su ma musamman waɗanda suka yi alƙawari za su ke biyan mu, muke ci gaba da karanto musu littattafai duk lokacin da muka yi sabbi muke tura musu har wayar hannunsu, wato waɗanda muka creating group domin su muka yi alƙawari da su za mu ke tura musu littattafai, su kuma duk ƙarshen wata za su ke ba mu wani abu. A gaskiya ba kwa yi mana adalci. A gaskiya ba kwa yi mana adalci. A gaskiya ba kwa yi mana adalci. Me yasa na ce ba kwa yi mana adalci har sau uku? Abu na farko, shin in ba ku ba mu kuɗi ba suwa za su ba mu kuɗi? Shin in har abin da muke yi baya burge ku ba za ku bibiye mu ba? In har ba ku amfanuwa ba za ku bibiye mu ba. Na tabbatar yana ɗebe muku kewa. Hakika tun da dai har ya kasance kuna bibiyan mu, in har ba ku ba mu wannan abin da kuke ba mu nan ba, to me kuke so ya riƙe mu a rayuwa? Sai a samu muna da mutum suna bin ka sun kai 100, 1,000 nan da za a baka da ƙyar ka samu 20,000.
Ta yiwu littafin da ka karanta a wata kala-kala guda biyu ko guda uku nan ka saya 10,000 10,000. Sauran ayyukan da muke yin nan, in kika haɗa duka kika duba expensive ɗin rayuwa, ya za mu yi da rayuwa? Fi sabilillahi, abin da kuke mana ba kwa yi mana adalci gaskiya har ga Allah. Domin in ba ku ba mu kuɗi ba, duk duniya babu mai ba mu kuɗi. Yawwa, akwai waɗanda suke taimakon mu gaskiya ba kaɗan ba, waɗanda kuma bai kamata mu ɗora musu nauyi ba. Ya kamata abin da muke yi ne ya kamata a dinga biyan mu haƙƙinmu domin biyan buƙatunmu. Rashin biyan mu haƙƙinmu ba ma jin daɗi. Don haka na yi muku magana ta fahimta, ku fahimce ni. Ba za mu ji daɗi ba kuma ba ma jin daɗi. Wasu da dama sun fi ƙarfin abin, ba wai ba su da shi ba, kawai dai ba za su biya ba ne. Wasu ma cewa suke suna ma mantawa ana biyan kuɗi. Okay? Amma ba kwa manta ana tura littafi. Ba kwa manta in kun fara jin littafi ya yi muku daɗi, kuna buƙatan a yi ci gabansa. Ba kwa manta cewar in har ana tura littafin ba sai kun tafi kun je kun nemo ba, kuna da tabbacin cewa an kammala ko ba a kammala ba. Saboda wanda yake tura muku, ina karanta tura littafin Bin Hamza, Ɗan Salma, ni kaina Sadiq Namiji One a group nawa. Bayan waɗannan bana tura littafin kowa in har ba a shago ba. Shaguna da kuke ji muke tallata muku, so tari shagunan mutane ne wanda suke amfani da sunannakinmu, su ma suke neman abinci. Muna farin ciki da wannan ba kaɗan ba gaskiya. Ko babu komai in kai lissafi, mutane da dama suna ƙaruwa da kai ta sanadiyan abin da kake yi. Mun fi ƙaruwa da ku da muke tare da ku fiye da su. Don waɗancan mu ce za su ba mu 2,000 a wata, ba wani kuɗi ba ne in kin yi lissafi. Mun yi musu talla sun ba mu wani abu mun cinye a lokacin. Ku ɗin nan da muke tare da ku kullum da koyaushe, ku ne za ku ke ba mu. Akwai mutane special waɗanda suka taimaki kariyar mu, albarkacin su ne ma har muka samu wasu abubuwa. Amma da yanayin yadda muke tafiya da ku, wallahi ko wayar hannu wannan da ake siya ta zamani ba za mu iya siyan na zamani ba. Dan ni ba zan taɓa mantawa ba, lokacin da na fara siyan waya na ₦80,000, Anti Amina Maiduguri, Anti Amina ita ce ta cika min kuɗi na siya lokacin. Sorry, in na ce Anti Amina suna da yawa ko? Yanzu dai bari an ce Maiduguri, ku haƙuri ma wannan ba chapter ba ne. Zan sanar da ku a gaba. Domin sun yi rawan gani a kariyata kuma dole in yi godiya, kuma ba zan taɓa mantawa da hakan ba. Kuma duk zan sanar da ku, ku yi musu addu'a don abin da za mu buƙata kenan. Fatan saƙona ya ishe ku. Don Allah in kina group ɗin Ɗan Salma, ko kina group ɗin Bin Hamza, ko kina group ɗin Sadiq Namiji One, littattafan mu mu uku muke turawa. Duk inda kike za ki samu littattafan mutane ukun nan, kuma sabbi ne. Ko da guda nawa muka ɗauko muke karanta, na yi imani da Allah da daman ku littafi ne kuke saurara. In yayi daɗi ku kun ji labarin ya daɗi tukun ku ji, kuna tarawa ne a wayarku. Sannan ba mu kaɗai da muke karatu kuke saurara ba, akwai sauran makaranta da dama da kuna bibiya. Ku daina cewa labari yana yawa, wani ya ɗauko littafi guda kaza yana karantawa. Kina iya tarawa tunda dama buƙatan ki labarin, kina iya ba sai kin fara ji ba, ki bar shi sai ya ƙare. Ni dai na sani duk jinkirin da zan yi na karanta littafi, in har labari ya yi daɗi zan ci gaba da karanta muku, ba zai tsaya ba. Ko da bibbiyu, uku uku. Majority ina samun matsala ta rashin lafiya saboda gaskiya ni ina jin tsoron sauro har ga Allah, kuma suna kullum suna cizo na, ko a wurin zuwa yawo na su ta cizo na kullum zazzaɓi, ina fama da wannan, amma alhamdulillah. Sannan mura in ta kama ni, sannan uwa uba in raina ya ɓaci, wallahi ko karatu bana iyawa. In ina cikin ɓacin rai ni bana iya karanta, sai in dinga ganin tunani na na tafiya wani wuri, bana iya karatun. Za ku gane in kuna bibiya ta, duk ranar da kuka ji ina shirme a karatu, wallahi bana cikin mood ɗin da zan iya karanta littafi, amma haka zan je in ɗauka in karanta. Saboda haka mun ɗauki ɗamaran gyara muku karatu domin mu tace kamar yadda sauran suke yi. Mu ba ma yi, har ga Allah muna muku live. Yadda muka fara, in shirme muka yi za ku ji shi, in ma mai recording muke yi live, babu editing a ciki. Duk abin da muka yi in daidai ne, in ma ba daidai ba ne za mu gyara. Amma yanzu mun ɗauki alƙawari za mu gyara saboda ku, za mu ke tacewa muna cire abu mara kyau mu bar muku kawai saurara za ku ke yi. Fatan saƙona ya isa inda na aika shi. Ku yi haƙuri da mu, ku ci gaba da haƙuri da mu kamar yadda mu ma dole mu yi haƙuri da wasunku ko. Allah ba ku haƙuri, kuma muna godiya sosai da soyayyar da kuke nuna mana. Ma'asalamanku, in ji Anti Zaliha.